Taqallubul lazina, jujuyan wanda suke ka allazina kafir, wanda suke kafirci, suna tasarrufi, suna jujjuya dukiya, suna jin daɗi, suna shiga motoci mai kyau, suna shiga su jirgin sama da ko menene suna yi. To la gona kada ya ruɗe ka. Duk jin daɗin da kafiri yake, kada ya ruɗe ka. Duk abin da mutum ba mai bin Allah ba yake yi, komin jin daɗin da yake yi, kada wannan ya dama ka. Allah mun gode. Mu lura da wannan magana. Duk jin daɗin kafiri ko duk jin daɗin mutum mai sabon Allah da jin daɗi, to duk abin da yake a duniya kada ya cuɗe, kada ya ruɗe ka. Filfila cikin garuka, wato mai tiyati, kamar fataucin da suke yi, ga su da dukiya, wal kasbi da tsururi da kuma jin daɗi, suna abin da suka so, to wannan kada ya ruɗe ka, ba daɗi ba ne. Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne kankani, ya tamatta'una bihi, sannan suke jin daɗi da shi yasiran kaɗan. Idan sun ji daɗin kuma sun ma san fi duniya a duniya. Da yanzu dai mun ce ko kana ko ka shekara 100 a duniya, ba za ka so ma jin daɗi ba. Ko an haife a gidan shugaban ƙasa ne, kai baka san ana jin daɗi ba, ko kana jin sai ka shekara 20 ko shekara 18. Kuma komin jin daɗinka, in ka shekara 80, kaga duk abin da yake da shi baka jin daɗinsa, ko kana da shi dai baka jin daɗinsa. To saboda haka wannan kada ya ya ruɗe ka. Sun mamawa sannan matattaransu da su da abin da suka tara, Allah ce jahannama, wutan jahannama ne. Allah ce wa bisal mihadu, ita kuwa ta yi munin shimfiɗa. In ka ga mutum an shigar da shi wutan jahannama, ai wannan ya gama asara. To kai da kai da imani, me dai dame ka da jin daɗin kafiri? Kada mutane su damu.